Rasulun. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulanmu Shak Ibrahim, Maulanmu Shak Dahiru Usman Bauchi.
Ai abin ba zai yi ba.
Bari abin da kike yi. To jama'a masu sauraron ku haƙuri, network problem wurin Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim kenan. To jama'a, ku yi haƙuri, ina ga network problem ne a wurin Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri jama'a masu sauraron mu. Ayyayyayyayyayya. To, jama'a ku yi haƙuri, network gurin Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim ne. In Allah ya yarda zai gyara network ɗin yanzu, insha Allahu mu sake dawowa. Za mu tattauna ne da shi akan haɗuwa da za a yi a Abuja na saukan Alkur'ani ne da za a yi. Za mu ɗan tattauna na minti 30 insha Allahu. Shi yasa duk jama'a da ke kai, ku bi mu a hankali kamun shai ya dawo insha Allah. To jama'a, ku yi haƙuri, muna jiran shek ya dawo. Aha, masha Allah. To alhamdulillah ga to alhamdulillah shek. To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, ga shek ya dawo. A gurguje, mun san shayi, kun san shayi na cikin hidima sosai. Alhamdulillahi. Shayi, abin da za mu tattauna ne da jama'a,
Canja ba.
magana da ta tashi ta tsaya, shayi, akan saukan Kur'ani da aka haɗu za a je a yi a Abuja. Na ga na fitowa da zantuttukan shi akan haka, wasu suke ganin wai tafiyan da za a yi ba daidai ba ne, wasu suke ganin ya daidai ne.
Eh.
To muke roƙon shehi ya ɗan muna bayani a kai, sa'an nan mu bijiro da sauran question da za mu tambaya a ciki. To bismillah shek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sunana Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shugaban gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta ilimin Alkur'ani da ilimin addini. Da farko muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci na wannan rana juma'an nan, rana mai albarka. To hakika lallai yadda ka faɗa, ana ta maganganu kan maganan taron nan na Abuja. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ka san akwai ƙungiya da aka yi ta malamai ta sulhu ta Nijar.
Na'am.
Ya zama kowane majalisar malamai ne, ya zama kowane ɓangare na addini a Najeriya an ɗauko mutum ɗaya zai wakilta. Akwai Sheikh Karibullah yana wakiltan Kadiriya, akwai ni ina wakiltan Tijjaniya, Sheikh Balala.
Don Allah masu kiran shehi, don Allah ku daina. Ayyayayya. Masu kiran wayan shehi, don Allah don annabi da ku. A wurin shehi ba network problem ba ne, ina gani kira ke masa yawa akan wayansa. Jama'a ku yi haƙuri, shehi ya dawo lafiya kalau, my dear sister. Mu yi haƙuri, shehi zai dawo yanzu insha Allahu. Mu ci gaba saboda akwai questions very very important da ya kamata Mu tambayi shehi wanda ya ɗaure wa jama'a duka kai. Insha Allah yau za ku ji wayannan tambayoyi in Allah da kuma shehi zai ba mu amsa bi iznillah. Yasa don Allah wayanda suke kiran wayan shehi da su yi ƙoƙari su daina wannan program ɗin ba zai daɗe ba. Minti kaɗan ne an gama insha Allah. Za mu ga wanga baba ta tada zaune tsaye sosai, hatta a cikin Izala ta kawo matsala sosai, a ɗarika ta kawo matsala sosai, a Kadiriya dai ba mu ji ba, amma a ɗarikar Tijjaniya da Izala muna jin cece kuce da ta tashi akan wannan zama da za a yi na Alkur'ani. Oh, ho, ho. Har wa yau dai mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri jama'a, har wa yau mu ƙara haƙuri kamun Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim ya sake dawowa. To jama'a, har wa yau dai muna ci muna kuma to ‘yan TikTok muna muku gaisuwa. Mu yi haƙuri, muna jiran mu ga dawowan Sheikh Alhaji Ibrahim akan wannan zama da za a yi, haɗuwan da aka yi ɗarika da Izala da Kadiriya, ɗarika Kadiriya, ɗarika Tijjaniya, da kuma shai ya fara ba mu amsa akan abin da muke buƙata. Amma network ne, but jama'a ne masu kiran shayi su ne ba su ba da daman haka ba. Aha, masha Allah. Mai haƙuri, mai haƙuri, mai haƙuri jama'a. Alhamdulillah.
To Allah sa da
Na shek, muna tare.
Hello, kana ji?
Na'am, Maulana, muna tare. Bismillah.
Yawa, to shine wannan majalisa din ta malamai na sulhu, to sai aka kawo mana maganar cewa za a yi taron girmama Alkur'ani na ƙasa.
Na'am.
Za a yi girmama tsangayoyi, za a ɗago su, za a fito da su don a ga me suke ciki. Ana son za a girmama masu rubutun Alkur'ani da masu abubuwa dai da yawa. Aka ce za a tara mutane, ana son mu goyi bayan wannan shiri. To mu dai aka gaya mana taro za a yi na Alkur'ani, za a kawo mahaddata 30,000, sauran mutane kuma 30,000, za a samu kawo mutum 60,000. To mu hakika musamman mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, mu duk abun da aka ce Alkur'ani yana nan to muna ciki. Don na ce musu mu kowaye ma ko shedan da aka ce a kira taron Alkur'ani, za mu je taron Alkur'ani. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo da shedan ya kantar da shi ayatul kursiyu, ya ce lallai ayatul kursiyu gaskiya ne, amma shedan shi ƙarya ne. To mu dai alhamdulillah kamar da muka faɗa, da kyakkyawan nufi muka shigo, kuma ba za mu bari ba tun da an ci Alkur'ani. Kuma muna roƙon Allah a cikin wannan harkar, in ma akwai wani abin da bai da kyau, muna roƙon Allah albarkan Alkur'ani din Allah ya lalata shi. To kaji kenan.
To, Maulana, a jama'a da yawa abin da ya sa suka damu ɓangaren ɗarika da wasu kuma 'yan Izala suna maganin wai masu cewa kullu bid'atin dalala, sa'an nan kuma su ne kuma suka cewa maulidi haramun ne, duk sabon abu ne.
Na'am. Eh.
To ta ya za a haɗa kai da su a wurin kuma karanta Kur'anin nan, ai shi ma bidi'a ne a wurin su. To kana ganin muzantuttukan da ke ban san me kake da shi na faɗa a cikin wannan ba.
Eh. A to ai wannan su ne suke magana, mu taɓa cewa bidiya ba ne ai.
Na'am.
Mu duk taro muna yin maulidi, muna duk abin da aka ce. Yanzu suka ce waɗansu ba ta bidiya, wannan su suke faɗa.
Mu dai mun an gayyace mu taron Alkur'ani ne, kuma Allah yadda za mu tara alarammomin mu mahaddata Qur'anin, za mu kawo daidai gurgudu abin da ake nema. Abin da kawai muke fata Allah ya ba mu sa'a. Muna kiran ga jama'a su kyautata mana zato yadda muke wakiltar su. In Allah ya yarda duk abin da suka ga mun shiga ciki, to in Allah ya yarda muna nufin alheri ne a ciki, ko muna ƙara ba su haƙuri su gani duk abin da za mu yi sai mun gaya wa shehi.
Haka.
Shehi namu kuma insha Allah yanda yake nan, duk abin da ka gaya masa, akwai abin da za mu zo mu gaya masa ya shiru. To mun ga ya shirun nan, to mun san baya goyon bayan abun. Akwai abin da za mu gani sai ce in ya daga kansa kawai ya ce aje a yi. To wannan harkar Alkur'ani abin da ke gaya mana ne kullum, duk abin da ya taso.
To, jama'a har wa yau ku yi haƙuri. Alhaji Ibrahim yanzu na suka fito wurin shugaban ƙasa da Sheikh Maye, kiraye-kiraye yana cikin hidima sosai, shi muka yi magana da shi a haka duk da hidimansa ababen da yake yi duka kun ga ya iya ya tsaya ya ba mu lokaci. Yasa ka ku sha mamaki in yana magana kiraye-kiraye na yawan shigo masa a cikin wayansa. Mu yi haƙuri. To, shai ya nuna duk abin da za a yi tun da dai Kur'ani ne, su ba za su fasa ba. Alhamdulillah. To jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Usman Dahiru Bauchi, Khalifa Hadimi kuma Khalifa na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi muke tare da shi a yanzu haka. Muke tattaunawa akan wannan taro da za a yi daga Abuja. Alhamdulillahi jama'a ku yi haƙuri, ka ku ga kiraye-kiraye ya yi ma wayansa yawa, akwai uzurayya sosai da yawa a kansa. Shi yasa dole ya kamata a samu masa da wannan lokuta da yake ba mu ya ba mu muke tattaunawa akan wannan zance na cece kuce da muke roƙa duk kowa ya kwantar da hankalinsa kamar kan da shi yake magana. Kowa ya kwantar da hankalinsa, ba abun tada hankali ba ne. Tun da Kur'ani aka ce za a yi a bakin shehi, wai ko shedan aka ce su je su karanta Alkur'ani da shi, tun da Alkur'ani ne, ko shedan ne wallahi za su yi saboda Kur'ani ne a bakin shehi. Shi yasa wannan ya ishe ka kai mai hankali, ya ishe ka magana, ya ishe ka kai hankali akan wannan magana da shehi ya faɗa. Jama'a har wa yau ka ku ga muna ta yawaita magana, muna jiran mu ga dawowan shehi ne insha Allah. Yau ba za mu ɗauki kira ba, yau karatun da ake yi just a wayar da jama'a kan jama'a, sa'an nan kuma masu faɗace-faɗace, zage-zage su daina, su ji sababiyar inda abin ya faru. Shehi ya nuna cewa wannan abu ya faru ne, su ne malluman da aka ƙungiyar da aka yi lokacin da ake samun matsalan, aka samu matsalan tsakanin Najeriya da Nijar, da gwamnati ya tura su suka nemi sulhu. To su ne kuma wanda kuma yau ake neman a ƙarfafa tsangaya a kawo mahaddata 60,000. Abin alfaharin Najeriya ne a kawo mahaddata 60,000 a haka, 60,000 fa aka ce. Wannan abin alfaharin Najeriya, kowa zai nemi ya sa kansa a ciki. Na tambaya cikin ladabi. Khalifa Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya. Kaga bawan Allah, tambayan ka jama'a kowa na da Nashi hankali, kowa na da nashi tunanin. Ka gane ko bawan Allah, na san kai tambaya ne a cikin girmamawa, amma kowa na da nashi hankalin, kowa na da nashi tunanin. Ina son mutum da farko abinda hankalinka ya baka, in dai hankalinka ya gaya maka gaskiya ne, in dai hankalinka ya gaya maka gaskiya ne, da hankalinka kai ba zai taba sa ka cikin mugun abu ba. Kai, sorry, kai da kanka ba ka sa kanka cikin mugun abu. To amma hankalinka ya gaya maka gaskiya ne, ka fara yi, amma she masu hankalin da suka fi ka suka ce maka ba daidai ba ne, to she ka janye. Amma duk abin da kai hankalinka ya gaya, domin mutum duka ai ka san abin da bai da kyau, ka san abin da ke da kyau, ka kuma san abin da bai da kyau. To amma hankalinka ya gaya maka abin da za ka yi, kana ganin hankalinka abin da ya gaya maka gaskiya ne ka yi. Wallahi ba zan taɓa discourage mutum ce kai yi ba, a'a yi. Amma in masu hankali suka kawo maka tunanin da ya fi naka, hujjojin da ya fi naka, shi ka ga ka janye. To ire-iren wayan na baba shi ke sa ka ga talauci da yawa ya zo wa mutum. Mutum duka bai da self confidence, baka da self confidence, baka da kaka kana da self confidence, akwai wasu ababa da yawa ba za ka ji tsoron mutum ba, ka ji tsoron Allah kaɗai, ka ji tsoron mutum. To abin da kaga zai yi, za ka yi wurin neman ka ko kuma wurin rayuwanka ko kuma wurin ibadanka na Allah, kake ganin cewa wannan shine na gaskiya, shine daidai, hankalinka ne ya gaya maka, wallahi ina goyon bayan ka ne, ko wane ne ko menene ka yi. Amma she masana wayanda suka fi ka hankali suka kawo maka hujjoji da suka nuna maka dai zaka ga ba daidai ba ne, shi ka sake. Yasa to alhamdulillah, ina gani za mu sake ba da minti kaɗan kusan uzurayyan Sheikh Alhaji Ibrahim, in ba mu ji shi ba kaɗan nan da muka samu, za mu sake sa wani lokaci kaɗan, wani sabuwar lokaci kuma, saboda yanayin lokaci ba mu same shi ba, shi kenan shi mu duba mu ɗage haka. Allah taimake Malam Ali nawa, Malam Ali masoyina, Allah taimake ka. Malam Ali nawa da na Asadu Sunna. Bawa Allah, to har yau da yana da ya gaya maka ga in ji Alhaji Ibrahim, ina ganin za ku ji maganar Alhaji Ibrahim, ana maganar Alkur'ani. Yanzu Alkur'ani akwai musulmin da zai ce ba nashi ba ne? Babu musulmin da zai ce Kur'ani ba nashi ba ne. Ka gani? Babu musulmin da zai ce Kur'ani ba nashi. Zaka so a barka baya? Ai ba zaka so a barka baya ba. Yawanci da yawa abin da yasa da yawa kake ganin muke yawan faɗuwa cikin rayuwa, daga baya mu zo mu yi da na sani a rayuwa. Muna yawan tunanin na yi haka mai mutane za su faɗi. In na je na mai mutane za su faɗi. In na yi haka mai mutane za su faɗi. Shi ke sa mu cin baya da yawa a rayuwa. Wallahi shi ke kawo mana cikas, ke kawo mana cin baya, ke kawo mana lalacewa. Bancin ka zo ka kai wani lokaci, wani kaga lokacin before lokacin da zaka zo ka realize, kaga rayuwa ya wuce, lokaci ya wuce maka, time ɗinka ya wuce maka, shekaru ya wuce maka, ba za ka iya ka koma baya ka je ka gyara mistakes ɗinka ba. Shine mai mutane, in na yi nan mai mutane za su faɗi, in na yi kaza mai mutane za su faɗi. Kai baka tunanin mai Allah zai faɗi, mai Allah zai yi, mai Allah zai maka, amma kana tunanin mai mutane za su faɗi. Yasa duk an so ka ba so ka ba da wasu ababa duka, ni na ganin duka wannan ci baya ne. Wallahi ci baya ne na rayuwa. Ci baya ne na rayuwa. Ko me ka san za ka yi tsakaninka ne da Allah. Ka san wannan abun da za ka yi za ka samu matsala na gaskiya, za ka samu dacewa a ciki. Shi ne kawai abun da za ka yi ba wa Allah. Na gani shi ne tambayanka da ka rubuta. Shi ne amsan tambayanka da ka rubuta. Ka taba tunanin abin da wai mutane za su faɗi a kanka ko kuma mutane za su faɗi a rayuwa. Mutane za su faɗi a sam. Ka yi tunanin abin da za ka yi tsakaninka da Allah ne shi ne gaskiya. Shi kawai za ka yi tunani.
Kawai za ka yi tunani. Abinda za ka yi tsakaninka da Allah shine gaskiya, shine daidai, shine kawai abin da za ka yi tunani. Amma mutane za su faɗi. An kai ko me za ka yi rayuwa za ka faɗi. Ko me za ka yi a rayuwa faɗi. Ko me za ka yi a rayuwa ba abin da za ka kai. Mamata ma, mutum ma ya mutu, mamata ma yau haihuwa yau babar su ba. Na ga kai kana raye. Mamata ma sun mutu shekara da shekaru, kana nan kan social media jiya za ka su a zuwa ajiya da ana ta faɗa a kansu. To wannan kawai bai sheka wazi bai sheka tunani ba. Wannan kawai ya sheka wazi ya sheka tunani. Mamaci ma ya mutu ma bai huta ba. Okasha. Okay. I don't understand what you mean. Ba understand abin da kake nufi ba. To jama'a, alhamdulillah mun jira kusa Alhaji Ibrahim yana cikin uzurayya da yawa. Alhamdulillah yanda muka samu kaɗan, in Allah da za mu nemi kuma rana mu sake sa rana. Insha Allah za mu sake sa rana a wannan tattaunawa da za mu yi, saboda akwai question da za mu tambaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.